Gobe suke so su rusa wannan wurin. Duk wanda ya rusa wannan wurin, wallahi sai yayi birzin. Duk wanda ya rusa wannan wurin, wallahi sai yayi birzin. Mun zo wannan ofishi da aka fi sani da ofishin due process daga kwamitin bankaɗo gidaje da kayayyaki na hukuma na al'umma da wannan gwamnati mai shiɗewa take sayarwa da 'yan lelanta ko take mallakawa kanta a matsayin kyautar barin gwamnati. Mun sami labari cewa wani abin takaici daga cikin abubuwa na takaici da ba sa lissafuwa da wannan gwamnati take yi shine wannan wuri an zo ma'aikatan da suke cikin wannan wuri, ma'aikatan gwamnati, jiya jiyan nan an zo an ce dole sai sun fita. Sun yi kamar suna ƙoƙarin fita, yau an zo an fitar da su da ƙarfi. An ce wannan wuri an siyarwa da ɗan gidan gwamna. Wannan wuri da fike bayan mu, Public Procurement Office da aka fi sani da ofishin due process. Wannan siyarwa da ɗan gidan gwamna da aka yi ba wannan wurin ne kurin aka siyar masa ba, a garin nan an siyar masa da wurare na gwamnati sun fi 100, sun fi 100, duk mun sani, kuma dukkaninsu kowa ya sayarwa ko me ya yi da su ba shi kaɗai ba. Sai mun ba wa gwamnati mai shigowa shawara ta karɓe waɗannan wurare, saboda wuraren al'ummar jihar Kano ne, wuraren hukuma ce, babu wani mahaluki da zai mallaka wa kansa kayan al'ummar jihar Kano mu zira masa ido mu ƙyale shi. Wannan kwamiti na bankaɗo kadarar gwamnati da aka salwantar, na bankaɗo gidaje da filaye na gwamnati da mutane suka mallaka wa kansu, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen bibiya ko ina aka yi, ko waye ya yi, kowa aka bawa, ko waye ya saya. Za mu tantance wannan wuri. Abin takaici, wurin nan an yi masa farashi ya kusa miliyan 500, amma an siyarwa da ɗan lele naira miliyan ƙasa da naira miliyan 10, shi kuma har ya sayar ya karɓi awalaja a hannun wani. Wannan zalunci ne da rashin imani. Wannan daidai yake da yi wa al'ummar jihar Kano da kadarar jihar Kano ta'addanci. Gwamnati mai shigowa za mu ba ta shawara a matsayin kwamitin bankaɗo wannan ta'annaci, za mu ba wa gwamnati shawara cewa duk wanda aka ba wa an ba shi iska, duk wanda aka siyarwa ya siya an ba shi iska. Kuma ba wai za a karɓe wannan dukiya ta al'ummar jihar Kano daga wajensu ba ne, a'a, sai mun kai su an hukunta su a kotu saboda ƙasar jihar Kano da suke ƙoƙarin su yi, saboda ta'addanci da dukiyar al'ummar jihar Kano da suke yi, saboda mayar da kayan al'umma kayansu da suke yi. Wannan abu ne ba za mu saurara ba, ba za mu ɗaga kafa a kai ba. Wannan abin da suke wasan kwaikwayo ne suke yi.
Amma ba ku tunanin akwai doka ce ta ba wa shi gwamna dama ya yi abin da yake so ga ƙasa?
Abin da yake so da wace irin doka? Ai babu wanda aka ba wata doka, ba wata doka da ta ba wa kowane mahaluki damar yayi abin da yake so. Komai a gurbin ka'ida ake. Shi abin da Bature yake kira overriding public good, public interest, shine abin da za a kyautatawa al'umma. Al'umma shi duk wanda aka ce shugaba ne yau, burinsa shine ya kyautatawa akasarin al'ummar da yake shugabanci akasarin lokuta, ya daɗaɗawa akasarin al'ummar da yake jagoranci akasarin lokuta, ya saka su cikin walwala akasarin lokuta, ba a kuntata musu ba, ba a dinga ƙwace kayansu ba, ba a dinga abin da yake nasu a mallakawa kai ba. Wannan public interest shine in an ce Land Use Act ta ce gwamna zai abin da ya ga dama, to shikenan, gwamna ya ba shi da doka, ba doka akan sa mana. Kuma ai ita ai shi doka cewa ta yi abin da yake naka ma mallakar kanka, gwamnati tana iya karɓa saboda ta yi amfani da shi domin jin daɗin al'umma, domin jin daɗin al'umma. Amma babu wata doka da ta ce abin da yake mallakar gwamnati za a mallaka wa, a ƙwace wa hukuma, a ƙwace wa mutanen jiha don a bawa wani mutum shi shi kadai, kuma a karya masa farashi, a wulakantar da wannan abin, a banzatar da wannan abin. Kuma wannan wurin ya kama da fili, ai ba land ba ne ba wannan. Wannan wurin gida ne. To wannan wurin ofishi ne. Mutanen da suke cikin ofishin nan fa suna aiki da ƙarfin tsiya aka fidda su, da ƙarfin tsiya aka fidda su, kuma gobe suke so su rusa wannan wurin. Duk wanda ya rusa wannan wurin, wallahi sai yayi birzin. Duk wanda ya rusa wannan wurin, wallahi sai yayi birzin. Salamu alaikum.